Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tacewa yi bulu, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai, YouTube ta zamani in tun gote lodo, mai tambaya ka gane waye bulu. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Abbi ya sanarwa da Salim cewa mahaifin Malika yana son ganin sa. Yace so idan ka samu lokaci sai ka je ku gana ko? Gyaɗa kai yana faɗin to shikenan Abbi, babu damuwa, ko gobe ne sai na je ya gani. Abbi ya jinjina kai yana faɗin to babu matsala. Zan kira sa na sanar da shi zuwanka. Kai kuma zan turo maka lambar sa. Ka ji ko? Amsa da cewa na ji Abbi. Allah ya biya buƙata, na gode sosai. Da haka suka yi sallama, Salim ya tashi da sauri ya daka tsalle, yana faɗin, game ɗin ya kusa ƙarewa fa. Malika Malik, gani nan zuwa gare ki, ya faɗa yana wani ci da baki, bayan ya datse leɓen shi na ƙasa, yana wani juyi kamar wani zakin da ya daɗe bai ga abinci ba. Nan ne muka tsaya, in za mu ci gaba. Shi ko Abbi, ko da ya dawo ko da wasa bai sanar da kowa abin da yake faruwa ba. Bakin shi ya ja ya tsuke, yana jiran Salim ya je Katsina ya dawo. Komai kenan daga baya kowa ya ji. Ko Hajiya da ta matsa masa sanar da ita yi sun yi waya da Alhaji Abdulmalik, ya sanar da shi baya gari. Amma da zarar ya dawo zai sanar da shi. To da haka ya kashe bakin Hajiya. Ita ko Ummi bata ƙara mamarin ƙara mai magana ba. Ya sani ta saka mai ido ne ta ga iya gudun ruwan shi. Shi ko ya fi kowa karanta ta da sauƙin kai. Koman tirje ta kan abu, da zarar ya tankwasa ta tana tankwasuwa saboda yadda suke da fahimtar juna. Shi yasa bai damu ba da shariyanta ba. Duk maganar gaskiya, duk wata uwa ta gari ba za ta so ɗanta ya haɗa zama ko aure da Malika ba, domin kwata-kwata bata cika sharuɗan zama mace ta gari ba. Marwan ko tun ranar Litinin ya koma, shi bai wani damu ba, dan ya ɗauka maganar Salim a matsayin shirme ne kawai. Shi ko Alhaji Abdulmalik ranar bai iya rintsawa ba, saboda damuwa da tunanin mafita. Duk farkawar da Hajiya Binta za ta sai da gan shi zaune ya jingina da gado, idon shi biyu, ya shiga cikin zurfin tunani. In ta tambaye shi ya ce mata ba komai, ta koma ta kwanta kawai. Farkawanta uku tana ganin shi cikin wannan hali. Na ƙarshe ta tashi ta shiga toilet. Tsawon ko fuska ta zo ta zauna kusa da kafafunsa tana faɗin, haba Alhaji, wai me ke damun ka ne? Tun ɗazu na farka sai na ganka zaune ka zabka tagumi, kuma na tambaye ka ka ce ba komai. Ba komai ne zai saka kasa barci fi sabilillahi? Ta faɗa cikin kulawa tana kallon sa. Kwai da ido yayi. Ajiyar zuciya ya sauke yana sako kafafuwansa kan lallausan kafet ɗin da ke malala a bedroom ɗin. Dukar da kai yana jin damuwa ta mai yawa. Yana da buƙatar abokin shawara, kuma yanzu ba shi da kowa a kusa da shi sai Binta. Dalilin da ya sanya ya ɗago yana kallon ta kafin ya ce, Binta, a karo na farko tun bayan aurenmu zan sanar da ke damuwata. Ina fatan zaki bani shawara don Allah. Gaɗa mai kai tana faɗin insha Allahu Alhaji. Dama amfanin zaman tare kenan. Kada kai yayi kafin ya shiga zayyana mata yadda suka yi da IGP Humu har zuwa ƙarshe ya ƙarasa da faɗin, ya kike gani za a yi Binta? Wallahi ina tsoron sanar da sweet baby al'amarin, ban san da wani fuska za ta kalli abin ba. In fact ma ni ban san abin da zai ɓata ranta, amma maganar gaskiya ina son Malika ta auri dan wajen Kabiru Kumu, ko dan samun ingantaccen tarbiyya da ni mahaifinta na gaza bata, ya faɗa cikin raunin murya. Hajiya sai mai zuru tana kallon sa cike da mamaki kafin ta ce, tabɗi jan babban magana Alhaji, amma a zahirin gaskiya na ji ma Malika murna, domin ko ba komai aure wani nau'i ne na bautan Ubangiji da kuma fatan rabauta ranar gobe kiyama. Amma kuma wani hanzari ba gudu ba Alhaji, yadda ka bata yarinyar nan bana jin ko kai da kake mahaifinta za ta saurare ka, balle kuma wani. Faɗa tana jinjina abin. Dace kanshi yana faɗin shine babbar damuwa ta Binta. Yanzu menene mafita? A jiya zuciya ta saka kafin ta ce, mafita ɗaya ne Alhaji, sai dai a ɓoye maganar nan kada a sanar da Malika sai bayan an ɗaura auren kana. Ko da za ta yi borin na ɗan lokaci ne, tunda an riga an ɗaura auren. Kallonta yana jinjina kai alamun gamsuwa da shawaranta. Ya ce shawara mai kyau Binta, kin ga yadda ma tafiye-tafiyen kamfanonin nan suka gabato, za ta ƙasashe biyu ina ji kwanan nan. Albarshi sai a sanya lokacin bikin daidai lokacin da za ta dawo. Hajiya Binta ta ce haka ne kam yayi Alhaji, Allah dai ya shige mana gaba. Da Amin ya amsa kafin ya ci gaba da sanar da ita sauran shirin.
Amma zai ajiye komai sai yaron ya zo su tattauna. Washe gari da misalin ƙarfe 10 da wani abu na safe, Salim ya ɗau hanyar Katsina bayan ya kira Abbi ya sanar da shi. Shi kuma kira Alhaji Abdulmalik ya sanar da shi ga Salim nan zuwa. Shi ya tuka kansa, ya sa ya isa akan lokaci. Domin dama Salim akwai gudu a mota kamar zai tashi sama. Ko da ya shiga cikin garin Katsina bai sha wahalan gane gidan ba. Sakamakon gidan Alhaji Abdulmalik ɗan kasuwa ba ɓoyayye ba ne a Katsina. Cikin lokaci sai ga motarsa ta tsaya a bakin makeken gidan wanda yake kama da wata alƙarya guda. Wani ya zuba kafin mai gadi ya leƙo yana tambayarsa sunansa. Kai tsaye ya ce Salim Kabir Kumu. Bai yi wata wata bai wangale ƙofar gate ɗin. Motar sa ƙira 4Matic ta sulala ciki domin dama tuna an sanar da zuwan shi. A parking space ya faka motar kafin ya fito yana bin haraba gidan da kallo wanda wasu tafka tafkan motoci ne iya kallon mai kallo. Suka yi ma gidan ƙawanya. Gefe guda kuma escort ɗin Malika ke ta zagayewa suna wani muzurai. Dan ware ido yana bin benen gidan da kallo yana jinjina fasahar mazanin da maginin har da wanda aljihunsa ya kuka domin duk abin da yake zato to ya gan shi fiye da tunaninsa. Koma ya jingina da motarsa yana wasa da kiɗin motarsa. Sai yake da shadda mai ruwan ƙasa wadda ta ji yaryari da maiƙo. Ɗinkin ta zarce yayi. Gefe ɗaya kuma ya ɗora wata hula zanna bukar ita ma mai alamar ruwan ƙasa. Hannunsa sanye da agogon fata na kamfanin Rado shi ma mai kalar ruwan ƙasa. Bayan takalminsa shi ma rufaffe ne na fatar damisa shi ma kalar ruwan ƙasa. Kallo ɗaya zaka mai ka je ka kasa ƙara kallonsa saboda yadda kwarjininsa da yabansa ke da tasiri a idon wanda ya kalle sa. Mace kuwa komin girmanta da ajinta da isarta da takamarta, duk abin da take takama da shi in ta kalli Salim sai tare tare ne kanta da duk abin da ta mallaka. Bai daɗe da tsayuwa bai ji muryar wata mace cikin haɗaɗɗen turanci wanda ka jinsa ka san mutum ba yayyai ba ya ƙware ne. Daga gefensa kamar ba zai ɗago kai ba sai ya ɗago idonsa ya faɗa kan Malika wacce ke tarwa daga bayan gidan. Daga ita sai wani ɗan ƙaramin mini skirt da wata riga kai brazier ce ma domin banda ƙoƙon braids ɗin bata kare komai ba. Gashin kanta a jike yake da ƙaramin tawul a kanta tana gogewa da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma tana magana a waya. Fararen ƙafafuwanta da cinyoyinta a waje suna ƙyalli. Bayan ƙafar tana sanye da wani takalmi flat mai taushi. Bayan ta Mary ne da Dose. Mary na riƙe da robar ruwan sha, ita kuma Dose tana riƙe da wani ƙaramin tawul ɗin. Dukkansu suna biye da ita kamar raƙumi da akala. Bai gama mamaki ba sai da ya ga ta biyo ta gaban shi cikin wannan banzan shigar ko a jikinta ta kuma ratsa ma'aikatan gidan wanda suka kame mata kamar wata matar shugaban ƙasa. Bayan ta bi da kallo yana jin wani takaici a ransa ganin yadda gaba ɗaya idan gardawan arnan samudawan ke kan hips ɗinsa wanda ke juya kamar wanda ake control ɗinsa. Sauran kaɗa kai yana kiran sunan Allah. Wani siririn tsaki ja yana faɗin lallai yarinyar nan ta wuce da tunaninsa, ashe tsinanniya ce ta ƙarshe bai sani ba. Ya faɗa yana riƙe haɓa yana bin ƙofar da ta bi da kallon. Ba za mamaki ba sai ga Alhaji Abdulmalik ya fito da hanzari cikin fararen kaya yana saba babbar riga. Ya ƙaraso wajen Salim yana faɗin I'm sorry na barka a waje ko? Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙa masa hannu amma Salim ki bashi hannu sai rankwafa yana faɗin ina wuni daddy? Ya faɗa yana sadda kai ƙasa. Ɗago shi daddy yana faɗin asha tashi tashi mana Salim ko? Ya faɗa cikin fara'a. Sai da kai Salim yana sadda kai ƙasa. Kafaɗansa ya kama yana faɗin masha Allah yana kallon sa. Murna da farin ciki sun ci gashi ganin Salim a matsayin zurifinsa. Ko shi da yake namiji gwajinsa ya dake sa sosai yana riƙe da shi har zuwa babban falonsa na saukan baƙi. Ya zama da shi bisa kujera wanda Salim ɗin yayi saurin zamuwa ƙasa yana dukar da kai. Yar dariya daddy yana faɗin a'a haba Salim bar tashi ka zauna da kyau nan fa gidanku ne ni ma abbanka ne ko kumo bai sanar da kai ba ne yanda muke. Ya murmusa yana faɗin ya sanar da ni daddy, ka yi haƙuri ka bar ni a nan. Dariyar farin ciki daddy yana faɗin to in dai ka ɗauke ni a matsayin daddyn ka to na baka umarni ka tashi ka koma bisa kujera kaji. Baya yadda iya sai ya tashi ya koma bisa kujera yana kallon kafet ɗin da ya ƙara ma falon kyau. Kallon sa daddy yake ransa na farin a ransa yana ta faɗin masha Allah. Waya ɗaga ya kira Hajiya Binta ya ce a kama baƙo ruwa da lemo. Ai ba ɗauki mintuna ba sai ga Atika da tire niki-niki da lemuka da ruwa ta ajiye gaban Salim. Bayan ta duka ta gaishe shi ya amsa bai ko kalli inda take ba idan na ƙasa. Miƙewa daddy yana faɗin bari na barka ka sha ruwa ka huta kafin na zo mu yi magana ko. Murmushi Salim ya bai ce komai ba har daddy ya fice daga falon. Jikinsa na rawa da kallo mai kama da harara Salim ya bisa kafin ya saka hannu ya ɗauki ruwan swan ya tsiyaya a kofi ya sha. Ajiyewa yana sakin ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya yana bin falon da kallo yana mala baki. Bai jima ba sai ga daddy ya dawo yana ganin sa yayi ƙasa da kai kamar wani nagari. Nan ko zagin sa kawai yake a ransa domin har da shi a ba da gudunmawar wulakanci da Malika ta yi. Kusa da shi daddy ya zauna yana dafa kafaɗinsa Kai tsaye ce, "Sanni da zuwa. Hope ka zo lafiya." Salim ya amsa da, "Alhamdulillah, Alhaji." Alhaji Abdulmalik ya ce, "Masha Allah, na san dai mahaifinka ya sanar da kai komai ko?" Kiɗa mai kai kawai Salim ya yi kafin ya ci gaba da faɗin, "To na ji daɗin haka, yanzu abin da nake so da kai, kamar yaushe kake buƙatar a yi auren?" Salim ya jiransa face, amma sai ba sai yana ƙara da kai ƙasa ya ce, "Daddy, duk yadda kuka tsara ni a wajena daidai ne." Girgiza mai kai Daddy yayi kafin ya ce, "A'a, ba haka ba ne Salim, ai kai ne zaka zauna da ita, kai ya kamata ka sanar da mu zuwa yaushe kake son a yi komai a gama." Shiru yayi kafin ya ce, "Nan da wata ɗaya yayi ko?" Daddy ya ce, "Yayi sosai ma, Allah ya nuna mana. Yanzu kana wani aiki ne?" Salim ya ce, "Ina aiki a Zamfara ne, ƙarƙashin wata headquarter a matsayin ACP." Washe baki Daddy yana buga kafaɗansa yana faɗin, "Wow, ashe magajin Kumo ne. Gaskiya I'm so happy to hear that. Allah ya taimaka." Yana murmushi ya amsa da amin. Gyara zama yana faɗin, "Kana da mahallin, ma'ana wajen da za ku zauna?" Da kai Salim ya kafin ya ce, "Eh, ina da ɗan madaidaicin gidana a nan Zamfara." Shiru Daddy ya kafin ya ce, "To babu laifi, amma akwai abin da nake so na sani da kai. Ba wai dan zaka auri ƴata ba, a'a, dan kai ma kana matsayin ɗana ne, ko ba Malika zaka aura ba, zan maka duk abin da ya kamata." Salim ya jinjina kai na faɗin, "Haka ne Daddy." Ya ce, "To abu na farko shine ba ni so ka kashe sisinka a maganar auren nan bayan sadaki. Duk wani abu na buƙata, kama daga lefe da gidan da za ku zauna, duk zan tanada muku, kaji?" Murmushi Salim yayi kafin ya ce, "Ai haka Daddy?" Kafaɗan sai ya dafa yana faɗin, "Kar ka damu, dukkan ku ƴaƴana ne. To yanzu saura maganar za mu tattauna da mahaifinka. Ka ji ko? Allah ya maka albarka da kuma ba ku zaman lafiya." A fili ya amsa da amin, amma a cikin ransa ba amin yake faɗa ba. Yana ayyana yadda rayuwarsa za ta cutu matuƙar Allah ya ba su zaman lafiya da wancan tantiriyar 'yar iska. Miƙewa Daddy yana faɗin, "Yanzu zaka wuce ne ko a kira ma ita ku gaisa ne?" Sauran girgiza kai Salim yana miƙewa ya ce, "A'a Daddy, rabu da ita. Zan dawo insha Allahu. Yanzu ma ina sauri ne, aiki ya min yawa a office. Ni zan koma." Daddy ya ce, "Haba, ka tsaya kai lunch mana." Saurin girgiza kai yana faɗin, "Nagode Daddy." Bai hana shi ba, illa shiga ciki da yi ya kira Hajiya Binta suka gaisa, wanda ita ma ta yi ba da Salim ɗin. Kuma a ranta tana ganin Malika ta samu daidai da ita. Har bakin mota Daddy ya raka sa, ya ba shi rafa kuɗi yan dubu dubu, amma Salim ya ƙi karɓa, sai da ya ga ya nuna bai ji daɗi ba, kana ya karɓa. Har ya fice daga gidan yana ɗaga mai hannu da fatan Allah ya kai shi lafiya. Salim na tuƙi yana cin dariya ladabin ƙaryar da yi masa Alhaji Abdulmalik, domin har ga Allah baya wani ganin mutuncinsa, kawai yana mai na 'yan duniya ne, amma ina abin girmamawa a nan wajen? Yana babba amma san bai da tunani, ya bar yarinya na abin da ta ga dama, amma ni wahala ƙarshen ta ya kusa zuwa, domin dama ya ce wata ɗaya ne dan a yi komai a wuce wajen. Ya ci burin yadda a dare ɗaya Malika ta canza mai rayuwa, shi ma ya yi alƙawarin canza mata. Shi a awanni 10 ne, ba ma sai an kai ta cikar dare ba. Kuɗin da ya bashi yake kallo yana harara yana faɗi a fili, "Dole mana ka bani kuɗi tunda za a tusa min ragowa ɗana ya ga yaro shar zai maka min tsohuwa. Yo tsohuwa mana wanda na ba shekara ɗaya ai ta tsufa," ya faɗa yana sakin tsaki yana ci gaba da hararar kuɗin kamar su ne Alhaji Abdulmalik ɗin.
Salim bai kira Abbi ya sanar da shi abin da ya wakana tsakanin shi da Alhaji Abdulmalik ba. Shi da kansa ya kira Abbi ya sanar da shi komai, kuma yana ƙara yabawa da Salim ɗin. Hadda Abbi ya so ya yi turjiya game da cewar da yi sadaki kaɗai yake buƙata, amma sai dai shi Alhaji Abdulmalik ɗan kasuwa yayin da daga Salim ɗin har Malika shi uba yake gare su, saboda yana da haƙƙin yi musu dukkan abin da ya kamata. Ne yake sanar da shi ya tsaye da magana aure nan da wata ɗaya. Abi ya ji daɗin karamcin Alhaji Abdulmalik, har yanzu yana son ƴan uwan babban shi da suka rage mai a Kumu za su gabatar da neman auren. Alhaji Abdulmalik ya dakatar da shi da cewa ba sai sun zo ba, ai duk abin na gida ne. Zan riga na ɗaurin aure sai su zo tare da sadaki. Babu komai, shi ya riga ya ba Salim Malika har abada. Da wannan magana suka sallama cike da farin ciki. Abbi bai da zaɓi illa sanar da Ummi halin da ake ciki, wanda Hajiya ce kaɗai ta nuna murnar ta a fili. Amma Salima da Ummi kamar su fasa ihu saboda baƙin ciki. Salima ta buɗe baki tana faɗin, "Habba Abbi, yanzu fi sabilillahi in yayi Salim bai da hankali da tunani sai ka biye mai? Yanzu dan Allah duk matan duniya ya rasa wacce zai aura sai wannan 'yar iskar?" Ta faɗa idan ta cike da ƙwalla. Hararanta Abbi yana faɗin, "Kul," ta sake jin tana kiranta 'yar iska. "Iskancin me ta miki? To zan saba miki wallahi. Idan ba za ki ma ɗan uwanki fatan alkhairi ba, just keep your mouth tun kafin na saba miki. Wawiya kawai," ya faɗa cikin fushi. Saurin miƙewa ta tana kuka ta wuce zuwa ɗakinta. Ummi da ke zama bata ce komai ba. Hajiya ce ta kalli Abi tana faɗin, "Wani Kabiru, me dalilin da yaran nan ba sa son aurenta ne? Ko dai ba diyar kirki ba ne?" Ummi ta yi saurin taron Hajiya tana faɗin, "Wallahi yarinyar ba diyar ƙwarai ba ce Hajiya.
Yarinya kwata-kwata ba ta kama da Aisha. Abi ya katse ta da tsawa yana kallon ta. Shiru ta da bakin tana jin wani ɗaci a ranta. Bai ƙara magana bai tashi ya haye sama. Daga yanayin kallon da yi mata jikinta yayi sanyi, tashi ta tafi bayan shi ba tare ta ƙara ce ma Hajiya komai ba. Hajiya ta a baki ta miƙe tana ku Allah ya kyauta. Daga haka ta shige ɗakin tare da face, domin dama babban burinta shine Salim su yi aure. Ta ga da ganin sa haka ba iyali. Shi ko Abbi yana shiga ɗaki sai ga Ummi ta biyo bayansa. Tana shigowa ya so mai mata, ya taso mata yana faɗin, "Haba Aisha, me yasa kike haka? Ke yanzu abin da kika yayi kama da abin da uwa ta za ta aikata? Kada ki manta, ke ma kina da ɗiya mace. Idan aka aibata ta za ki ji daɗi? Kada ki manta Allah shine ke shirya wanda ya so, ya batar da wanda ya so. Na san kuma kina da sani akan hakan. Bayan karatun ki na shari'a kina da karatun addini daidai gwargwado. Wai kike aikata haka?" Ta faɗa yana kallon ta da ido, ganin yadda jikinta yayi sanyi ne yasa ya juya mata baya yana faɗin, "Kin bani mamaki Aisha, wallahi a yadda na san ki mai hankali da hangen nesa, ban zata za ki ibada goyon bayan Salim yayi jihadi ba. Ba ki tunanin in ya aure ta ya nutsar da ita, da ni da ke dukkanmu muna da lada? Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, you are disappointing me Aisha." Ta faɗa yana jaddada kalamansa. Kuka ne ya ƙwace mata. Ta isa gare shi ta rungumo sa tana faɗa, "Kai haƙuri yallaɓai, wallahi na kasa sarrafa zuciya na ne ganin Salim ya auri yarinyar nan da duniya ta gama saninta a fannin rashin tarbiyya da kamewa. Me zan ce ma ƴan uwana da ƙawayena? Wallahi abin kunya ne babba a matsayina na mai mutunci a ji mun haɗa zuri'a da su, sai ma a fara zargin ƙila kwaɗayin dukiyar mahaifinta ne ta tsole mana ido." Tana faɗa tana shekar kuka. Ragowa ya riƙo ta gefen gado ya zaunar da ita yana faɗin, "Kalle ni nan Aisha." Kai tsaye ta dago tana kallon sa, hannunta ya miƙa mata ta kama kafin ya ce, "Tun san da kika zama matata nake miƙa miki hannu domin ki kama ya zama bango da majingina gare ki, kuma har gobe zan ci gaba da miƙa miki. Ta yau gashi na ƙara miƙa miki, in kika kama ki damƙe ya zama kariyar ki har gobe kiyama. Ki kuma saka a ranki in dai ɗan da ni Kabir na haifa tare da Aisha ne ba zai zama ga falallu ba sai da ikon Allah. Na yarda da zancen ki na za a ce ko muna hangen dukiyar mahaifinta ne. Yes, Alhaji Abdulmalik yana da tarin dukiya da bai san yawanta ba da ƙarshen ta ba, amma wallahi tallahi Aisha, dukiyarsa ba taɓa tsole min ido ba. Menene ma na rasa? Akwai abin da ba zan iya mallaka ba ne a nan duniya? Babu shi ko? To ki sa a ranki da zuciya ɗaya na yarda da wannan auren, ki kuma toshe kunnuwanki daga zancen mutane. Dama wasu su da yawa ba su san a ƙulla alkhairi ba, kuma ki yi kyakkyawan zato ga ɗanki. Kin san abin da zai aikata da wanda ba zai aikata ba. Dan Allah ki cire wannan tunanin a zuciyarki, ki sa mu auren nan albarka, kuma ki rufe ƙofar da wani zai kawo ƙoshin auren nan dan Allah." Ya faɗa yana ƙara damƙe hannunta. Hawaye ne suke tata mata kawai, sai ta faɗa kan kafaɗinsa tana faɗin, "Na yarda kuma na saka musu albarka. Allah ya sanya alkhairi. Ka yafe min yallaɓai. A kullum ina alfahari da samun miji gwarzo kamar ka. Lokacin na nemi kaucewa hanya sai ka yi saurin dawo da ni. Allah ya bani ikon yi ma biyayya har ƙarshen numfashina. Allah kuma ya shirya mana zuri'a." Amin yayi. Ta karɓa bayan ya sanya hannu ya share mata wayan yana, "To bar kukan haka fushi ya ƙare ko?" Ya faɗa yana dariya. Kirjinsa ta faɗa tana rufe wa ita kunya. Sai dariya yana faɗin, "Aish ɗita har gobe da kamar ki Aisha ta Humaira." Ta faɗa yana raɗa mata a kunne. Rungume shi da ita ma tana mai raɗa a kunne. Ni dai ne waje domin na ga ma'aurata sun daidaita kansu. Dole in ja sirarin ƙafafuwa na ne waje.
To masu sauraro, nan ne za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, a madadin tashar White Plot Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shirinmu na gaba.
Wide Blood Multimedia ta haɗu, ta YouTube a yau ba a samu.